أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci ka ƙara ga fiyayyen halitta, shugaban farko da ƙarshe, shugaban masu tausayi, shugaban masu adalci, bango madafar bayi, bangon siga a raɓa alasa, babban jakadan Allah, na gaban da bashi da wani na gaba sai Allahu, na saman da bashi da wani na sama sai Allahu, annabin tsira, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka ba da rayuwarsu da lokacinsu wajen yada addinin Allah subhanahu wa ta'ala. A yan uwa masu tarin albarka, yau ma cikin yardar Allah da amincewarsa nake so zan yi mana bayani akan wannan sirri mai tarin albarka na ɓata. Sirri ne na layar ɓata. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi da rabonka, ɗan uwa mai albarka, sai ka jarraba ka dace. Amma wannan sirri ba mun bayar da shi ne don mutum idan ya same shi ya haɗa yana yin cuta ba. Domin akwai wanda za su haɗa, idan suka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake su ya yi, su rinƙa yin sata. To duk wanda ya yi abu na sata ko makamantansu, in dai na haramci ne, ba mu yafe masa ba kuma ba mu bar masa ya aikata wannan sirri ba. Ba mu yi wa duk wanda zai aikata laifi da wannan sirri izini akan yayi ba. Amma duk wanda zai yi don kariyar kansa, don kariyar kansa, to mun ba shi dama ya aikata. In ma ma'aikaci ne kai na hukumar soja ko ɗan sanda da dai makamantansu, domin mutum yana neman kariyar kansa da ta zuri'arsa, to za ka iya aikata wannan sirri, mun baka dama ka aikata. Idan har ka almajiranci kake, za ka aikata wasu, to ka tabbatar ba su daga cikin waɗanda muka ce ba mu bawa ba. Idan har ka san in ka haɗa musu sata za su yi da wannan abun, to da kai da su ba mu yarda, ba mu yi muku izini, ba mu bar muku, ba mu yafe muku akan ku aikata ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dama da ikon aikatawa akan daidai. Za ka sami farar takarda, afuwan, baƙar takarda, sai ka rubuta waja'alna min bayni aidihim siddan wa min khalfihim siddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Sai ka rubuta ya hayyu ya qayyum, waja'alna min bayni aidihim siddan wa min khalfihim siddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Ya hayyu ya qayyum, waja'alna min bayni aidihim siddan wa min khalfihim siddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Ya hayyu ya qayyum. Haka zaka rubuta ƙafa bakwai kacal, ƙafa bakwai, ƙafa bakwai, ƙafa bakwai, kada a manta. So idan ka rubuta, sai ka samu baƙin zare ka nannaɗe layarka, sai ka sami kitse na baƙar akuya, sai ka sa a bayan wannan layar ka nannaɗe, sai ka samu fata ta baƙar mage, fatar baƙar mage, sai ka saka wannan laya da ka saka a cikin kitsen, sai a ɗinke wannan layar, amma laya za a yi mara baki, ita ma ɗinkin fatar da baƙin zare ake ɗinkewa. Kuma lokacin da za ka ɗinke, ka tabbatar ka rufe idanunka. Haka kafin ka saka a cikin wannan kitson, za ka tabbatar yayin da kake nannaɗa wa layarka ta baƙar takardar wannan baƙin zaren, shi ma ka rufe idanunka. Sannan ka sa wannan kitson shi ma ka rufe idanunka yayin da za ka sa kitson a bayan wannan laya da ka nannaɗe da baƙin zare. Sannan idan ka ɗauki layan ka saka cikin wannan baƙan fatan, so shi ma dai za ka rufe idanunka yayin da za ka saka a cikin wannan baƙan fatan, kuma da baƙin zare za ka ɗinke, amma a tabbatar yayin da za a ɗinkin shi ma dai ido a rufe. To in Allah ya so ya yarda, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, za a ga biyan buƙata, za a ga abin mamaki, kuma ba shi da wani makari. In ma kawai in kana so ka ɓata, za ka buga wannan layan ne, ko da tana aljihunka ko da tana hannunka. Idan kana so ka fito, za ka buga ta ne haka da hannunka.
To insha Allahu ta'ala, amma da hannun dama ake taɓawa. In Allah ya yarda za a ga an fito yayin da ake so a fito, a bayyana kenan. Haka yayin da ake so a ɓace, da hannun daman dai za a taɓa, za a ɓace. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Hada wassalam.